Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da za mu bi mu sayi USDT, wato dala, ta hanyar shortcut. Domin ganin hakan zai kasance kai tsaye, idan baka subscribing ba a wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo, idan da dama kai share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko za ka buɗe cikin Bybit naka kamar haka, kasancewar da Bybit za mu bi mu yi amfani mu sai wannan dala ta hanyar shortcut. So da Bybit ɗinka ta buɗe kamar haka, so za ka jira ta gama buɗe maka kamar haka. Da ta buɗe kamar haka, sai ka zo ka tabbatar ka yi verified na account ɗinka ko kuma baka yi ba. Sai ka zo ka danna wannan logon na alama icon ɗin profile ɗinka kamar haka. So dan ka taɓa akan logon ɗin profile ɗinka kamar haka, za ka ga shin ka yi verify ko kuma baka yi ba. So idan baka yi verify ba, za ka ga bai na nuna maka alamar good ba. Misali, idan na danna ina kace identity verification ɗina, so za ku ga ni na identity verification yana level 1, na yi verify na level 1 kamar haka. Idan na shiga cikin kamar haka, za ka ga ala ya nuna min alamar good, na yi KYC nawa na level 1. Amma idan na yana son upgrade na account ɗina, dole sai na ƙara yin verify. Okay, bari mu buɗe data ta mu gani ya buɗe mana. So okay, bari na confirm, bari mu jira gama buɗe. So dan ka tabbatar wannan verify ɗinka ya zama ready, yayi good, ka tabbatar wannan sun sa maka alamar good nan. Ga ni da yake level 1 ne, na yi verify na level 1, gashi nan kuma ya nuna ma alamar good. So an zan je iya sayan USDT da wannan abun da ta hanyar Bybit kamar da kuke gani. So idan hemi ba kamar haka, so idan kai ba kamar haka, ka tabbatar da ka abu da take. So a nan saman ma za ka ga ya nuna maka verify a wajen saman nan kamar da kuke gani. Idan ka ga a can bai nuna maka ba, a nan saman za ka ga ya nuna maka verify wajen account ID naka, za ka ga ya nuna maka alamar good, ya yi verify. So sai mi ba kamar haka. So da mi ba kamar haka, za mu zo mu danna ina ka ce more ɗin nan kamar da kuke gani a nan gurin a saman nan, a gashi nan more mai alamar biran nan, sai ka danna kan more kamar da kuke gani. So sai ka jira ya buɗe maka, sai ka zo ka shiga ina ka ce P2P trading. So gashi nan na biyu nan, gashi nan a wajen buy crypto ɗin nan, gashi nan bayan deposit, ga kuma buy crypto, ga kuma P2P trading. Sai ka danna akan P2P trading. So dan ka zaɓi P2P trading kamar da kuke gani, so zaka jira ya buɗe maka. So akwai hanyar da ake bi a sai dala da yawa, amma mu za mu bi hanyar shortcut ne. Nan gurin idan kuka duba, duk gurin nan ana sayan dala, amma za ku ga yawanci an dakatar da su, kuma ba a cika sayan dala ba. Dole sai mutum yana da order, sai mutum yana da orders kamar 1,000 zuwa sama da haka, sannan kuma sai mutum yana da percentage. Don kula nan yawanci an dakatar da su, yawanci ga nan an dakatar da su. So mu da yake ta hanyar shortcut za mu bi, za mu zo mu danna wannan aran kamar da ina aka ce P2P trading a saman nan kamar da zaka danna. So kowa ma ya amfani da wannan hanyar saboda ta fi sauƙi, ta fi saurin biya nan da nan. Sai ka danna kamar haka. So sai ka danna akan one click buy a domin a biya ka da wuri kenan. Sai ka danna akan wannan na farkon, one click buy. So dan kana akan one click buy, zaka jira shi kaɗan ya buɗe maka. So sai ka danna akan one click buy. Ga hin na danna, bara mu jira ya buɗe mana. So dan ya buɗe maka kamar haka, zaka zo ka sa amount din da kake so. So idan ba a Najeriya kake ba kuma kana so ka sai wannan dala, zaka zo ka danna wannan aran kamar da kake gani, ga nan ina ka NGN din, sai ka je ka zabi country din ƙasar ka, currency din kasan ka, sai ka zo ka zaɓe shi. Ni da yake a Najeriya ne, ga currency nan automatic ya hau mun currency din kasa na kamar haka. So nan gurin kuma ga price din dala din da aka iya saya kamar da kuke gani. 1 dala tana da 1 USDT tana a matsayin naira a kuɗin nan mu Najeriya za mu siyo ta a naira 1454 kamar da kuke gani. So sai ka zo ka danna. Mu da yake tutorial ne za mu gwada muku ne, za mu danna ta 25 ɗin nan kamar da kuke gani. So za mu yi receiving na $1.7. So dan ka shirya zaka sai ka danna aka ce next. So dan kana akan next kamar da kuke zaka bashi a bank transfer ɗin nan kamar da kuke gani a nan sama. Zaka zo ka bashi a bank transfer, kasance mu za mu yi ta bank transfer. Idan kuma kai kana da wani account din da kake so kai payment ne, zaka jira ga nan kala uku, zaka iya kai payment. So mu dai zan zaɓi bank transfer kamar da kuke. Sannan kuma idan ka je wajen san ka samu matsala ko kuma ba a yi maka payment da wuri ba, ga wani alamar earpiece ne wanda zaka kai complain, ka kai report a domin ku shiga kotu da mutum a biya ka kuɗin ka. So ni zan danna buy with Nigeria ɗin nan, with NGN. So sai in zo in confirm kamar haka. So na danna akan confirm, zan jira shi ya gama loading. So ga nan zan saya, ga kuma amount din dan saya a kuɗin Najeriya, ga kuma price din dalar da za mu sa, ga kuma total quantity a wanda za a tura mana. So idan ka shirya zaka siya, ka zaka biya ka wani order, zaka zo ka nan aka ce buy now. So dan kana kan buy now, zaka ga sun baka wani account number wanda zaka ɗauka ka je kai payment. So zaka zo ka copy wannan account number kamar da gani. Misali ga nan PalmPay ne, sai na zo na kwafa kamar haka. So ga nan na copy wannan account number, sai na minimizing in shiga cikin PalmPay account ɗina kamar haka. So ga nan bara mu buɗe PalmPay ku ga yacce ake payment din, a turo mana dalar ta shigo mana. So ga nan na shigo cikin PalmPay account ɗina kamar haka, sai in log in buɗe shi kamar haka. Sai in zo in danna to PalmPay misali. So in zo in sa wannan pasting na wannan number da zan tura ma wannan kuɗin. Sai in zo in pasting wannan account din da zan tura kamar da kuke gani. So ga nan ya hoto mun Samuel Ayobami. So ba mu duba wannan sunan da yake kai daidai ne ko kuma ba daidai ba. Gashi nan Ayobami, Samuel Ayobami. So kuma PalmPay account ne. So sai mu zo mu sake duba shin sunan ya daidai ko kuma bai daidai ba. So bara mu duba mu gani. Ok, bara mu jira ya buɗe mana mu gani. So da ka tabbatar sunan ya daidai, So kamar haka, sai ka zo ka zaɓi next. So dan ka danna akan next kamar da kuke gani, sai ka zo ka danna wannan adadin kuɗin da zaka sa ta 25, kar ka daɗa kar ka rage. Sai ka zo ka sa 2500 ɗin kamar haka, sai ka danna next. So dan ka danna akan next kamar da kuke gani, sai ka danna confirm. So dan ka danna akan confirm, shikenan, sai ka danna pay, confirm pay, sai ka sa pin ɗinka da kake amfani da shi na transfer. Dan ka sa pin ɗin kamar da kuke gani, shikenan, wannan na tura wannan kuɗin. Sai na minimizing in koma ciki kamar haka. So dan na minimizing na koma ciki kamar haka, na ka tabbatar ka tura kuɗin, sai ka tabbatar ka tura kuɗin, sai ka zo ka danna ka ce payment completed a nan gurin nan. Sai ka zo ka danna payment completed a ƙasan nan kamar da kuke gani, sai ka danna shi kamar haka. So dan kana akan payment completed kamar da kuke gani, dan kana akan payment completed, zaka jira shi kamar da kuke gani. Gashi nan ka tura, zai ce ka tabbatar ka tura 2500, sannan kuma za a tura maka wannan. Sai ka danna wani alama dan tick din kamar da kuke gani domin gudun matsala. Sai ka danna alama wannan tick din kamar da kuke gani, sai ka tabbatar kai confirming. So sai ka danna shi kamar haka. Dan ka danna, sai ka danna confirm. So dan kana confirm, zaka jira shi ma ya biya ka a domin ai completing. So bara mu jira ya muna releasing domin ya sakar muna wannan kuɗin namu. So ga nan payment method din da muka yi amfani da shi, ga nan sunan ya daidai. So yanzu za mu jira a yi order nan ta kasance. So ga nan order namu, ga nan muna jira a biya mu. So ga nan za mu jira su biya mu kuɗin mu. Okay, ga nan za mu jira a biya mu kuɗin. So ga kuma in kana so ka duba transaction din, sai ka danna ka ce wannan aran transaction din kamar da kuke gani. So sai ka danna shi kamar haka. So ga shi nan, ga kuma yanayin transaction din da ya kai nan. So ga nan ya biya, ya biya, amma mu za mu jira yanzu ya tura mana dalar tamu kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya turo mana dalar da mu siya automatic, gashi nan kuma ta shigo. Bara ya buɗe mana mu gani. Bara mu jira ya gama loading. So bara mu jira ya gama loading kamar haka. To za ka danna view assets ɗin a domin ka tabbatar dalar taka ta shigo ko kuma bata shigo ba, sai ka danna view assets ɗin. So da na ka danna akan view assets, za ka jira shi kaɗan. So da ka danna akan view assets kamar da kuke dama already ina da dala 2. So ga nan kuɗin mu ya kuma $3.6. So ga nan dalar tamu ta. So sai ka zo ka danna, misali za ka zo ka danna ina ka ce transaction ka da domin ka nemi transaction da kai yanzu. Misali in kana so ka abu nan, ga wani alamar message nan, za ka zo ka danna shi kamar haka a nan saman kamar da kuke gani. So ga nan alamar sako kamar da kuke gani, sai ka jira ya buɗe maka. So alamar transaction din da kai da wanda kai yanzu da wanda kai da daɗewa, duk za ka gansu a gurin. So bara mu jira ya buɗe mana, ina da fuskantar matsalar network. So kamar da kuke gani, ga nan order din mu ta shigo successful zuwa Bybit account namu. Kamar da kuke gani, ga nan ta yi successful a nan gurin. Ga nan biya ₦2,500, sannan kuma an ba mu 1.56 USDT kamar da kuke gani. So ga nan ta shiga successful. Wannan hanya ne mafi sauƙi da zaka bi ka sayi USDT ta hanyar shortcut. So idan ka yi dan wani bidiyo, ka nuna alamar liking, sannan idan ka yi bakon zuwa ne a wannan channel, kana ma alamar subscribing. Muna godiya da kasance da kai da Uzairu TV Village. Sai mun hada a bidiyo na gaba, mu huta lafiya.
Let the